Lokacin da Boka Harul Arsi ya tsaya yana mamakin Yarima Unais dangane da jarumtakarsa, sai kawai Yarima Unais ya kaɗa kai ya gaba abinsa, ya durfafi wato hanyar da za ta kai shi dajin kunamin nan da suke gaba manya. Ko da Boka Harul Arsi ya ga haka, sai nan da nan ya gudu, ya maza maza ya je ya riƙo hannun Yarima Unais, sannan sai ya ce masa, ya kai Yarima Unais, ka sani cewar bayan ka motsa daga gabana ka nufi wannan daji zaka shiga, sai na ji na samu ɗan fargaba a cikin zuciyata, saboda su wayannan kunamai da za mu shiga wannan daji nasu an ce hatsabibai ne. So da haka nake so in ɗan yi nazari akan yanayinsu kafin mu shiga, ka bani ɗan lokuta, ɗan daƙiƙu. Yarima Unais ya ce, ba damuwa, zaka iya abin da zaka yi. Boka Harul Arsi ya durƙusa bisa ƙasa, sannan ya sa ainihi kunnensa ya sa shi a kan ƙasa yana jin motsin sauti. Ya kai ɗan wasu lokuta sosai yana wannan nazarin, sannan sai ya tashi tsaye, gumi na karyo masa, ya ce, ya kai Yarima Unais, ka sani wayannan wato kunami da za a shiga a fafata da su tabbas suna da wani siddabaru wanda ƙaran da suke harbi da shi ko suke sawa mutane da ainihi ta inda yake fitowa ɗin yana iya yin dogon zango, mutum bai ankara ba ya zo ya same shi daga nesa. Don haka dole idan za ka yi faɗa da su sai ka kiyaye wannan, saboda suna iya yin feshin sama, kuma ga girma da suke da shi, kuma ba irin kunami ba ne waɗanda aka san su. Saboda haka duk zafin naman ka da jarumtakarka sai ka kiyaye wannan. Yarima Unais ya ce, tunda har kai wannan gudunmawa a gare ni, zan kiyaye tabbas, kuma yanzu zan iya rayawa a zuciyata zan iya amfani da wannan damar wajen kare mu. Sannan sai Boka Harul Arsi ya ce, ya kai wani Yarima Unais, ka sani za ka ga tun tafiyarmu da muka faro daga farko kawo yanzu ban gwada wata alama ta bokanci ko tsafi da zan yi na kuɓutar da mu ba ko in taimaka maka ba, face dai kawai na yi tsafi ne don na kauce wa harin wannan gwaggon biri babba, na bar inda ike. To ba komai ne ya saka haka ba, ya kai Yarima Unais, face a wannan tafiyar na lura da cewar tsafi ba zai yi tasiri sosai ba, ko da na yi amfani da shi ba wani tasiri zai na a zo mu gani ba. Lallai tsananin jarumtakarka ita ce za ta yi mana amfani a wannan tafiya. Yarima Unais ce, to babu damuwa, sai mu tafi. Nan take suka nufi wato daji na kunami cikin tsananin zafin nama, gudu-gudu haka suka shiga, yayin da takobin shi Yarima Unais take riƙe a hannunsa a hannun dama. Ai ko suna shiga cikin dajin nan sai suka ringa jin wato suna tattaka busassun ganyayyaki ƙayayaus ƙayayaus, suna tafiya sun tsit, dajin ba komai sai kukan tsuntsaye. Suna kallon gabas, yamma, kudu, arewa, tafiyarsu suke yi suna ta tafiya. Ai da suka kusa zuwa rabin wato dajin shine sai suka fara jin rugugi da ƙara, ma'ana wayannan kunami sun ji ƙanshinsu sun bujuro zuwa gare su. Ai kuwa sai suka ringa gano su dama hagu suna fitowa, wasu zaka gansu daga cikin ramuka suke fitowa, wasu kuwa a saman bishiyu suke suna zubowa ƙasa. Nan take Yarima Unais ya ce, ya kai wannan boka, sai kai ƙoƙari ka bi sahun bayana dab da inda nake, duk inda na ɗaga ƙafa sai ka saka a nan gurin. Haka ko boka yayi, suka fara fafatawa da wayannan wato kunami. Yarima Unais ya samu kansa a yanayi na in yana so ya sarrafa kansa, to in ya raya da wannan za a ga yana iya sarrafawa. Ya samar wa kansa tsaro na kare fuskarsa cikin tsananin zafin nama da idonsa da wannan takobi da take hannunsa.
A yayin da yake faɗa da wayannan wato kunami da suka taso musu. Sannan kuma ya samo wa kansa tunanin amfani da takobinsa cikin zafin nama ya ringa yanka wuyansu. To abin da yake kenan Yarima Unais yana yin wannan ne cikin wato ƙifta da bismillah, za ka ga yayi wannan, ya kare fuskarsa, sannan fit kaga ya cire wuyan kunama gefe. Haka cikin gudu suke wannan faɗan. Kar ka manta dama na gaya maka cewa ko na gaya an gaya muku cewar shi wannan faɗa da Yarima Unais yake ana kiransa da suna yaƙin zarciya. Tabbas kuwa baya tsayawa guri guda ya ce zai ringa yaƙar kunamun nan, illa yana gudu ne ta gefe da gefensa, yana wannan ya tashi sama kuma sai ka gan shi ya tashi sama cikin iska yana tarar kunamun, yana yaƙar su, yana cire kawunansu. Idan sun ɗauko dafin nasu da ta cikin inda karan yake, sai ka gan shi zafin nama cikin kare dukkanin sassan jikinsa, sannan sai kuma ya maida martani cikin zafin nama ya cire wuyansu. Haka dai Yarima Unais ya ringa yi wa wa'innan kunami ɓarna har ta kai ta kawo sun tafi dab da bakin wannan daji za su fice. Ai kuwa sai ga manyan kunamun, wato iyayensu, sun ninninka wa'innan waɗanda suke kashewa. Yarima Unais ya ja da baya, sannan ya taho da gudu ya falfala ya juya a sama kamar kibiya. Suka neme shi suka rasa. Ai kuwa yana dawowa cikin zafin nama ya sassoke idanuwansu. Su biyu ne dama kunaman manya, ko mace da namiji ne ma kenan suka fito. Sannan kuma bai dirge a ƙasa ba sai da yayi nisa daga inda suke, sannan ya dirge ya sulu. Yayin da shi kuma Boka Harul Arsi dama tuni ya riga ya ɓace da gurin. To wannan shine abin da ya faru a wannan daji. Yarima Unais ya gangara ya fice daga cikin dajin, sai a can bakin dajin na gaɓar bakin daji na huɗu, wanda shine dajin da za su shiga su je su haɗu da wannan babban boka, mashahurin boka da aka yi musu kwatancensa. Lokacin da Yarima Unais ya isa wannan ya isa bayan, wato bayan wannan daji da ya fita da kuma mararrabarsa tsakaninsa da wanda zai shiga, sai ya jira wato bayyanar Boka Harul Arsi. Sai ga Harul Arsi ya bayyana a gare shi, ya ce, ya kai Yarima Unais, haƙiƙa ka samu babban nasarar wuce wa'innan manya-manyan dazuzzuka wanda an samu wato lokaci mai tsayi a tarihi ba a samu wanda ya wuce wa'innan dazuzzuka a raye ba. To amma yanzu abin da nake so in gaya maka, ni ba ni da wato ƙarfin da zan iya bin ka cikin wannan daji na wannan boka, sai dai in tsaya daga nan in jira ka, ka je ku gana, in kun gama abin da za ku yi ka dawo sai mu tafi. Shikenan Yarima Unais ya ce babu damuwa, sai ka jira ni a nan ɗin. Yana rufe bakinsa da niyyar ya ɗaga ƙafarsa, sai kawai suka ji gaba ɗaya jikinsu ya ƙame kamar an sa musu wata na'ura. Sun kasa motsa ƙafafuwansu ko hannayensu ko wuyansu, duka jikinsu da shi da Boka Harul Arsi ɗin. Sannan kuma sai suka ji wata gagarumar iska ta taho daga can ƙoƙoluwar sama mai ƙarfin gaske, wadda za ka iya ce mata kamar ta fi guguwa ma, tana irin wani irin kuka wuuu. Haka ta taho da ƙarfi ta ringa kewaya su, ta ringa kewaya su, ta ringa kewaya su, wanda buɗe idanuwansu ma sai nemi ya gagara. Wato ƙura ta tashi da ganyayyaki suka yi tsiri sama a gurin. Sannan sai suka ji an fara ƙyalƙyala dariya a cikin wato iska. Ana, ya ku waɗannan baƙi nawa, me yasa za ku yi kuskuren cewa ba za ku shigo gaba ɗaya ba da kai wannan Boka Harul Arsi kai masa rakiya? Ai ku manya-manyan baƙi na ne. Ya kai Yarima Unais, lale marhaban da isowar ku wannan daji. Maza maza ku taso mu tafi zuwa wato masauki na musamman da na muku. Ai ba za a ce kai Boka Harul Arsi ba a karɓe ka ba, kai ne kai rakiya, farar rakiya, wannan ai farar rakiya ce a gare mu. Take a nan sai suka ji iskar guguwar ta ɗebe su, ta yi sama da su cikin tsananin gudu. Ai kuwa suna cikin wannan yanayi ba su farga ba, sai jinsu suka yi sun shigo wani daji Mai tsananin ni'ima da ainihi ababen ban sha'awa da ƙayatuwa ga dukkanin idanuwan ɗan adam ɗin da yake ganin su. Ga kayan itatuwa kala-kala. Sannan sai suka ga an shiga wata surƙuƙiya ta kamar ramin kogo haka. Sannan aka ɓulle, aka daɗa ficewa, aka hau can saman wani dutse. Sai ga wani gida nan haka mai ɗan girma da yalwa. An shiga da su, duk iska ce take tafiya, ba su ne suke takawa da ƙafafuwansu ba, kuma har yanzu ba su ga wanda yake tafiyar da su ba. Sannan aka kai su wani babban ɗaki mai matuƙar kyan gani, aka zaunar da su bisa kujeru. Sannan suka ga iskar ta lafa, ta daina motsawa. Sannan ne Boka Harul Arsi ya cika da tsananin mamaki, da shi da Yarima Unais suna zaune akan wato mazauni kamar wata kujera haka. Yarima Unais ya dubi Boka Harul Arsi ya ce, nan kuma ina ne muka zo? Harul Arsi ya ce, wannan fa kaɗan kenan daga aikin manya-manyan mashahuran bokaye. Tabbas bana raba ɗayan biyu a ce wannan gidansa ne kuma shi ne ya mana wannan saukar. To bari mu gani abin da zai faru. Suna nan zaune suna raba idanuwa, kawai sai suka ga wani mutum ya shigo ta wata ƙofa, ta ƙofa da aka shigo da su. Sai gashi wani mutum ya shigo. Shi wannan mutumi da ya shigo ba wani mai girman jiki ba ne, siriri ne, mai farar fata fat, sai wani gemu da yake da shi fari fat har zuwa cikinsa, da fararen kayansa za ka gan shi, da sanda yana dogarawa, kuma ba shi da girman jiki, gajere ne siriri. Sannan sai ya shigo ya yi musu lale marhaban, lale marhaban da Yarima Unais da kai da Boka Harul Arsi, barkanku da zuwa fararen jakadai. Shi ma ya samu guri ya zauna. Sannan ya ce musu, me kuke buƙata na daga abin da za ku ci ku sha a yanzu? Wannan rana ce mai daɗi, mai haske da farin ciki a tare da ni, domin in kyautata muku a yanzu shine abin da yake cikin burin rayuwata. Ku ci ku sha, kar kuma ku yi zaton zan cutatar da ku ko da ƙwayar zarra ne. Babu cuta a tsakanina da ku sai dai amana, face sai dai idan kun bijire min abin da nake so. Boka Harul Arsi ya dubi Yarima Unais, suka dubi junansu, sai Yarima Unais ya ce, ya kai wannan mutum da ka bayyana a gare mu, ya kamata a ce ka gabatar mana da kanka, kuma sannan ka gaya mana dalilin da ya sa ka ɗauko mu ka kawo mu wannan guri, mu san ko wane ne kai. Ko da jin haka sai wannan mutum ya bushe da dariya, ya ja gashin gemunsa ya ce, ya kai wannan ɗan sarki Yarima Unais, ai hazaƙarka da basirarka bai dace a ce ka kasa gane ko wane ne ba. Lallai ka sani ni ne bokan da ka fito nema tun daga gida. Boka Hazari kenan, Boka Hazari. In kana ji ana cewa Boka Hazari a duniya kaf, to babu wani sai ni. To ni ne Boka Hazari, wanda bokan nan naka na Harul Arsi ya kasa gano sunana a cikin bincikensa sai yanzu. To tabbas ni ne wanda ka fito nema, kuma kana bisa amanata. Kuma bayan ka ci ka sha, ko kun ci kun sha, kun dawo hayyacinku kun huta da gajiyar da kuka yi, zan zo za mu tattauna da ni da ku akan buƙatar da isa na kiran ka zuwa nan. Ka ji ko? Yarima Unais ya ce, to babu damuwa, yanzu sai mu ga menene. Nan take boka ya tafa hannayensa sau uku, kawai sai ga abinci nan ana shigowa da shi ta kan iska, masu kyau irin na sarakai, da abin sha tatattun ‘ya'yan itatuwa da aka matse aka maida su ruwan inibi ne da ruwan tatattun kayan itatuwa aka maida su abin sha masu sanyi, da kuma ainihi abinciccika da naman ɗawisu yana ƙanshi da wane ne. Haka aka kawo su Yarima Unais suka zauna suka ci da shi da boka a Arsi, sannan Halarul Arsi, sannan suka sha, suka ci, suka ƙoshi. Bayan sun kintsa sun daɗe ne, sai ga wannan boka ya shigo ya same su ya zauna, yake kallon su ɗaya bayan ɗaya, ya ce, ya kai boka Harul Arsi, ka sani cewar ka yi jagora mai kyau, to amma ba za a barka haka ba, za a yi maka wani tagomashi kai ma a cikin lamarinka, duk da dai kana buƙatar sarkin birnin ya maka wani tagomashi mai girma, to mu ma za mu ƙara maka da wannan. Sannan sai ya dubo kan Yarima Unais, ya dube shi ya ce, ya kai Yarima Unais, ka sani cewar ka daɗe kana cikin wannan damuwa ta idan ka auri mace ta riga ta mutu. To ba komai ne yasa haka take faruwa ba, shine abubuwa biyu ne suka sa. Na farko dai, a yadda jinin jikinka yake da yadda ka gado halittar rayuwarka, babu wata mace da za ta yi maka daidai in ka aure ta ka zauna lafiya da ita face ‘yata ta cikina, wacce na daɗe da yi maka wannan tanadi, tana nan kuma na hana ta auri kowa sai kai. Saboda idan ka aure ta ne, to shine za ku zauna dindindin, kuma sannan za ku haifi zuri'a. Zuri'a ta farko da za ku haifa, ina so za ku haifi ɗa namiji. To wannan ɗa namijin nake so zan yi amfani da shi, za ku bani shi, domin akwai burina da nake so in cika, wanda dole sai na an samu wannan yaro ya fito ta tsatson ku, kai da wannan ‘ya tawa da zan baka. So shine babban burina da yasa na yi maka wannan siddabaru, wanda duk matar da za ka aura ba za ka zauna da ita lafiya ba. Dole sai ka fito ka taho nan kuma ka nemi dalilin da isa, sannan sai ka ji dalilin shine wannan. Na farko dai, za ka amince mini ka auri ‘yata. Na biyu kuma, in ka aure ta za ku haifi zuri'a masu yawa. Zuri'ar farkon da za ku aura, za ku haifa namiji ne. To ina son wannan yaron. To masu sauraron mu.